Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A wani salo na tabbatar da bai sanya kafa cikin fadar gwamnatin tarayya da zunubai ba, kotun ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa ta nemi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana kadarorinsa da ya mallaka. A ƙarshen ƙarshe dai jam'iyyar Action Alliance mai hamayya da nasarar jam'iyyar APC ta ce ta ɗauki ƙaddara a daidai lokacin da alƙalan kotun karɓan ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasar suka ba da tabbacin yi wa kowa adalci bayan fara zamanta a Litinin ɗin nan. Masani ilimin tarihin Najeriya Farfesa Alhassan Adamu Katsina ya ce ba komai ke haifar da take wuyan talaka ba da nuna ɓangaranci a ƙasar nan face rashin kishin ƙasa da fifita buƙatar ƙashin kai a tsakanin wasu 'yan siyasar ƙasar nan.
First Republic mun samu ƙungiyoyin siyasa daban-daban da aƙidoji daban-daban, amma duk da bambancin su ƙasa ce a gabansu, ba abin duniya ba.
Waɗannan da ma wasu batutuwan siyasar na nan tafi ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abba Mikael Dandamu ne ke muku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Hukumar ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa ta ce dole ne zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da gwamnonin ƙasar nan 28 da ke jiran rantsuwa su bayyana kadarorinsu kafin ranar 29 ga watan Mayu. Mai magana da yawun hukumar Mrs. Veronica Kato ce ta bayyana hakan a Litinin ɗin nan. Ta ce bayyana kadarorin wani ɓangare ne na shirye-shiryen karɓar shahadar rantsuwar kama aiki ga zababbun shugabannin kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Kazalika hukumar ta ce su ma zababbun 'yan majalisar dattawa da na wakilai za su bayyana nasu kadarorin kafin ranar 5 ga watan Yuni lokacin da za a rantsar da su su kama aiki. Mrs. Kato ta ce da yawa daga cikin zababbun sun fara karɓan fam ɗin bayyana kadarorinsu a rassan hukumar da ke faɗin ƙasar nan, kuma ana sa ran za su mayar da fam ɗin tare da bayyana kadarorin kafin ranar rantsar da su. Kundin tsarin mulkin ƙasar nan dai ya tanadi cewa masu riƙe da mukaman siyasa su bayyana kadarorin da suka mallaka a lokacin da za su kama aiki da kuma a lokacin da suka kammala wa'adin mulkin su. Kuma a Litinin ɗin nan ce kotun karɓan ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasa ta fara zama ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haruna Tsammani. Tsammani dai ya ce kotun za ta yi wa ƙarar adalci, sannan ya gargaɗi lauyoyi da su guje wa yin amfani da kalaman harzuƙawa. Ya kuma buƙace su da su baiwa kotun haɗin kai domin ganin an kammala shari'ar cikin lokacin da aka ɗiba. Sauran alƙalan da za su taimaka wajen gudanar da shari'ar sun haɗa da mai shari'a Stephen Adda da Mistura Bolaji Yusuf da Bolokoromo Moses Ogo da kuma Abba Muhammad. Rahotanni dai sun nuna gabanin fara zaman an jibge jami'an tsaro akan hanyoyin da suke kaiwa zuwa kotun. Jami'an adawa irin su PDP da LP ne suka shigar da karar suna kalubalantar nasarar da ɗan takarar jam'iyyar APC mai mulki Bola Ahmed Tinubu ya samu a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar nan ta 2023. Sakamakon da INEC ta fitar dai ya nuna cewa Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya samu ƙuri'u 8,794,726, sai Atiku Abubakar na jam'iyyar hamayya ta PDP wanda ya samu ƙuri'u 6,984,520, yayin da Peter Obi na jam'iyyar LP ke biye masu da ƙuri'u 6,101,533. Ko da yake ita jam'iyyar Action Alliance ta ce ta ɗauki ƙaddara a yayin da ta janye ƙorafin da ta shigar akan zaɓaɓɓen shugaban Bola Ahmed Tinubu. Jam'iyyar ta AA ta bayyana janye ƙorafin nata ne a lokacin fara zaman kotun karɓan ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasan a Litinin ɗinnan Abuja. Ko da yake jam'iyyar bata bayyana dalilanta na janye ƙarar ba. Jagoran lauyoyin jam'iyyar Barista Oba mai mukamin San ya ce ya shigar da ƙarar ne tun da farko a madadin jam'iyyar ta AA. Mai shari'a Haruna Tsammani ya amince da janye korafin bayan da jam'iyyar APC da Bola Ahmed Tinubu waɗanda ake ƙara suka nuna cewa ba su da jayayya a kan batun. A gefe guda kuma ita ma majalisar dokokin ƙasar nan ta fara yi wa sabbin mambobin ta bita a wani yanayi na koyar da su makamar aiki kafin shiga majalisar.
Cibiyar kula da ayyukan majalisa da dimokuraɗiyya a ƙasar nan ta ce bitar na da matuƙar muhimmanci, kasancewar fiye da kaso 70 cikin 100 na zababbun 'yan majalisar karansu na farko kenan da suka samu nasarar zama 'yan majalisar. A cikin watan Yuni mai zuwa ne dai ake sa ran rantsar da majalisar, wacce ita ce ta 10 a ƙasar nan. Kazalika, a wani labari mai cin karo da juna kuma, ya nuna cewa zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna goyon bayansa ga tsohon ministan harkokin Niger Delta Godswill Akpabio a matsayin shugaban majalisar dattawa ta 10, Sanata Barau Jibrin daga Kano a matsayin mataimakin shugaban majalisar, yayin da kuma a ɓangaren majalisar wakilai ya nuna goyon bayansa ga Tajuddin Abbas daga Zaria a matsayin kakakin majalisa, Benjamin Kalu na jihar Abia a matsayin mataimakinsa. Majiyar Gauta ta labarto mana cewa wannan labari ya fito ne bayan wani kulle ƙofa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC suka yi Abuja. Sai dai wannan na zuwa ne a gabar da ake kallon akwai buƙatar a waiwayi baya wajen ɗinke barakar da aka samu a lokacin babban zaɓen da aka gudanar a ƙasar nan, la'akari da yadda aka sami bambance-bambancen ra'ayi na siyasa, bangaranci, addini da sauransu. Wannan dai ana ganin matsala ce gagaruma a Najeriya, wacce idan har ba a tashi tsaye wajen gyara ta ba, za a iya samun koma bayar demokradiyyar, kamar yadda wasu ke ganin har yanzu lallashinta ake, bata gama miƙewa da kafafunta ba. A tashi mahangar, Farfesa Alhassan Adamu Katsina, a masani tarihin siyasar ƙasar nan kuma mai shari'a kan al'amuran yau da kullum, ta cikin wata hira da abokan aiki masu tagwayen suna Abubakar na Abubakar, ya shaida wa Teburin Gauta cewa ba komai ke haifar da koma baya ƙasar nan ba face son zuciya irin na wasu shugabanni, wanda kuma ba haka aka gani a baya ba.
Jamhuriya ta farko mutane ne irin Allah, dukkansu sun yi gwagwarmaya, sun kwato 'yanci wa Najeriya, kuma ƙasa ce a gabansu. Talakawan da suke neman su mulka su ne a gabansu, ba abin duniya ba. Yaya za a yi mun kwato mulki wurin mai jan kunne, ya za mu yi mu gabat mu tafi mu kai ga nasara? To, tun halitta akwai siyasa. Alhamdulillahi, First Republic mun samu ƙungiyoyin siyasa daban-daban da aƙidoji daban-daban, amma duk da bambancin su, ƙasa ce a gabansu, ba abin duniya ba. A Najeriya ba inda aka fara samun adawa tsantsar siyasa ta ilimi ta gogewa sai a arewa. Awolowo ba a yi adawa da shi ba a lardin shi, Zik ba a yi adawa da shi a lardin shi ba.
Su ba su da wasu jam'iyyu ne a lokacin?
A'a. Shugabanninsu su ne supreme. Amma a nan an samu adawa. Malam Aminu Kano da shi aka fara NPC, amma saboda wasu dalilai ya ga inda aka dosa bai dace da manufar shi ba da fahimtar shi ba, ya kafa NEPU. Ita kuma NEPUn nan, a yafe ni jama'a, sarakuna iyayenmu ne, ba yadda za mu yi. An zalunci talaka, an wulaƙanta talaka, an danna talaka, an taka talaka. Wannan abu shi ya haifi NEPU.
Can a baya kenan.
Can a baya.
Na'am.
Amma duk da wannan adawar bai hana Sardauna da Aminu Kano su zauna, Allah ji kansu, Allah ya gafarta musu, su zauna su ga arewan nan tamu, ina muka fito, ina muka dosa a al'amuran Najeriya ba. Za a fito a caccaki juna, amma za a koma a ɗinke. Duk bambancin ra'ayin yana bisa kishin ƙasa ne, kishin al'umma. Shi talaka shi ne bai gane ba.
Ana abin da a yi masu gaba ƙaimi.
A kai masha Allahu suka zo suka yi zamaninsu, ba su tara abin duniya ba. Ina cikin ma'aikatan banki da aka sanya mu binciki akan NPC bayan su Sardauna sun tafi lahira. Duk wanda ya ce maka ya ga guntuwar takarda da sunan Sardauna bank account, ka ce mai ni Hassan na ce mai makaryaci ne. Sardauna bai da komai, bai aje komai ba.
To ƙasar ce watakila ba arzikin.
Ba arziki ba. Najeriya tun farkon Najeriya ba ta gayyararriyar ƙasa ba ce. Me yasa baturen ya miƙe kafa ya yi mulki yadda yake so? Ai arzikin ne. Har yanzu wannan maganan da muke, Najeriya ba ta amfani 1 bisa miliyan na arzikin noma ba. 1 bisa miliyan ba a taɓa ba. Duk rashin kishi duk ya ja mana wannan ɓalɓalcewa. Aka zo wasu dalilai na makiyan waje da na ciki, aka gusar da jamhuriya ta farko. Ana nan sojoji suka zo suka ɗan abin da suke ta yi, aka dawo jamhuriya ta biyu. Don ba zan yi magana akan mulkin soja ba. Su Shagari, Allah ji kansu, suka zo su ma suka taka rawan gani. Kamar yadda ana hira ɗazun aka ce ai ba 'yan boko. Eh, babu 'yan boko, amma ɗan bokon yanzu zai iya kwatanta ilimin shi na siyasa da Sabo Bakin Zuwo.
Farfesa Alhassan Adamu Katsina kenan, masani tarihin siyasar ƙasar nan, kuma wannan zantawa ba iyakarta kenan ba. Masu sauraro, ku ci gaba da bibiyan wannan shiri na Kowane Gauta.
To a yayin da ake shirye-shiryen naɗe tabarman tsohuwar gwamnati a nan jihar Kaduna, hukumar tsara birane ta bakin shugabanta Sama'ila Umar Dikko ya ce akwai tarin ayyukan alkhairi da gwamnatin jihar Kaduna ta tsage wanda al'umma ba su san da shi ba, da haka ne ma ya shigo da ƙarin haske game da wasu filaye 961 da gwamnatin jihar Kaduna ta baiwa al'ummar Bagi Bila su gina babu matsala.
A ƙasa yawanci duk abubuwan nan da ka gani, yawanci mutane ba sa sanin irin wayannan abubuwan da gwamnati ke yi na alheri. Yawanci Allah Allah dai ake sa samu abin da za a ce ba ku yi daidai ba. Amma kusan ce maka da muka zo muka tadda tun daga Mando roundabout, daga tsohon garin Mando wajen abin da ya farin gida ya har su Rigasa, ya koma Kudandan, ya koma Gonin Gora, duk garuruwa ne suka tashi wanda ba musu tsare-tsare ba. Amma zuwan mai girma gwamna, abin da ya fara ya ce a yi tsari. Muka ƙoƙari muka yi tsari, muka sa su a cikin inbuilt, aka sa su a cikin design da aka yi, aka sa sunayen layuka wanda babu, aka yi layout, aka samu shi a kundinmu na KADGIS da KASUPDA water board. Su ma za su wannan na ruwa, in jami'an tsaro za su yi wani abu, suna network na map. A duk muna da guide, mun san yawan al'umman da ke wasan, mun san yawan gidajen da ke wajen, yana taimakawa wajen security. Amma ba za a gan shi yanzu ba sai gaba. Akwai irin su Bagi Bila wanda su kuma ba irin kamar yadda zaka ga wajaje ne irin su Mando da gonaki ne aka yanka. A wannan shi na mallakan wani ma'aikatu ko wannan, saboda za ga yana da title, yana da takardan shi na mallaka. So ba irin wanda ake kamar dan samun issue ba dai. Su ne wayanda muka yi muka regularizing din su, kamar da zaka gani irin su Dan Hunu, Kadaure, Babban Saura, duk inda akwai settlement ne amma ya girma muka yi controlling din shi, aka yi tsari kai ya ci gaba tafiya kamar ƙauye a bariki. To amma shi na Bagi Bila, abin da muke magana a nan shine sun ta roƙo, sun ta kuka, sun ta neman gwamnatin jihar Kaduna ta duba. A cikin tausa da na hikima na gwamnatin jihar Kaduna aka layout din, aka yi approving din shi last year wajajen May, June 2022. Da aka yi layout din, aka kai musu kowanne da duka da ke wajen takardu na gwamnatin jihar Kaduna ta duba kukansu, sannan kuma ta ba su izinin su zo su yi putting application na neman izini. To a wajen muna da filaye 2,806. 2,806 shine wanda akwai makarantu, akwai gidaje, akwai wannan, ba su kasuwa a wajen, babu irin su filin ƙwallo da wannan. So akwai inda duk muka kashe muka fitar da inda ba a gini, muka fitar da abubuwan da unguwannin ke buƙata. Akwai inda wajen fadama ne da ba a gini amma da sun sa fulotai, mun soke su. So wanda dai suka yi 2,806 su suka yi wannan wajen. Tun June, July aka fara, aka ba su wata 6 a gama Disamba. 14 ga watan Disamba ya yi wata wajen 7 ana jira su su yi. A ciki mun tsinci mutum 961, su ne wayanda suka je suka yi applying a hukumar tsare-tsare, su ne mutum 961. Wayancan ko mutum 1,845 su ba su ma zo ba. Wannan abu fa ba ku da takarda, kun yi gini a wajen nan, maimakon a rusa, gwamnati cikin koke-koke da wannan ta tausaya ta ce a koma a ga yadda za a taimaka. Amma duk da haka ba ku ji komai ba ku, sannan suka je suka ƙara ci gaba da abin su.
Sauran mutanen da ba su zo sun nemi izini ba, wani irin kira kuke musu?
Eh to, ni zan kira ga wayannan mutum 961 da suka yi submitting abubuwan su a KADGIS, yanzu su submitting zanen su. Mun riga mun fara, gobe ma za mu bi wajen kowanne mu ce mai ya kawo zanen shi, ya kawo takardun shi, za mu yi mishi izinin ginin shi. Dukkan su ba su da matsala.
Shugaban hukumar tsara biranen jihar Kaduna kenan, Honorable Sama'ila Dikko. Kuma kalamansa na zuwa ne a lokacin da Malam Abdullahi Saiga ya shigo gauta da kira ga zababben gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ya dora akan ayyukan alkhairi da gwamnatin Malam Nasir El Rufai ta shimfiɗa nan jihar Kaduna. Ko da yake sai ga kan ya ce zababben gwamnan ya yi alkawarin yin hakan lokacin yaƙin neman zaɓensa.
A lokacin da Uba Sani ke kamfe, ya yi ma 'yan jihar Kaduna alkawarin cewa ayyukan alheri, ayyukan tagomashi da Malam Nasiru El Rufa'i ya dasa, to shi kuma in Allah ya da in ya ci zaɓe zai ɗora akan ayyukan alheri da ayyukan tagomashi da Malam Nasiru El Rufa'i ya dasa. To kaga kuwa dole ne mu zo gidan rediyo mai Uba Sani jinjina.
Jira an gonzo ta jira a haihuwa.
Ah, to Alhaji dan jarida, kwana nawa ya rage? Ai in da yaddan Allah yan kwanaki kaɗan ya rage Uba Sani ya zama gwamnan jihar Kaduna. To don haka dole ne mu zo mu ɗaga masa hannu kuma mu masa jinjina, kuma mu gode masa saboda ya yi alkawari. Ya yi alkawarin cewa duk ayyukan alheri da Malam Nasiru El Rufa'i ya dasa zai ci gaba. To don haka dole ne mu jinjina a gare shi, kuma muna ma gwamnan Malam Nasiru El Rufa'i fatan alheri a dukkan inda zai tafi. Ba don kawai makuwa Malam Nasiru El Rufa'i ya yi ayyukan alheri, ya yi ayyukan tagomashi wanda tarihin jihar Kaduna ba zai taɓa manta da shi ba.
Mafi yawancin ayyukan da mai girma gwamna ya yi, ya yi ne a yankunan manyan garuruwa, yankunan karkara ba su san ana yi ba.
A'a, ai alhajin Allah, duk ɗan jihar Kaduna, duk inda kake a jihar Kaduna, ba inda Malam Nasiru El Rufa'i bai taɓa ba. To don haka
Hanya sai ga ka bar cikin garin Kaduna kuwa.
To ina kake son taɓa? Malam Nasiru El Rufa'i ya yi ma 'yan jihar Kaduna alƙawarin cewa da yaddan Allah zai dasa ayyuka na gari ingantattu a wurare guda uku. Wa'annan gurare kuwa su ne Zaria, kudancin Kaduna, Kaduna Central. To, babban abin da muke magana akai shine Ubangiji Allah subhanahu ta'ala yanda ya shigo jihar Kaduna ya ma jihar Kaduna ayyuka alheri, Allah Ubangiji shi bashi sa'a a dukkan inda zai tafi. Kuma Uba Sani, a Uba Sani kuma da yaddan Allah muna masa fatan alheri, muna masa fatan nan da ɗan kwana kaɗan zai zama gwamnan jihar Kaduna, kuma Ubangiji Allah ɗora.
Ya bar wasu Suna can a kotu sun
To ɗan jam'iyyar adawa me kake so a ce musu? Za a hana su kuka ne? Ai ba a hana su kuka ba. Don haka muna ma Uba Sani fatan alheri mu 'yan jihar Kaduna.
Malam Abdullahi Saiga kake nan ɗa halaliyar jam'iyyar APC. Shi kuwa Comrade Hussaini Ahmad, shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta manyan ma'aikatan lafiya, a zantawarsa da wakilin kowane gauta na birnin Zazzau Hassan Ibrahim, kiraye ga gwamnatin tarayya da ta yi wa Allah ta yi dubi na tsanaki wajen sauƙaƙa wa ma'aikatan gwamnati ta hanyar rage masu kuɗaɗen haraji. A cewarsa, ko shakka babu ma'aikata a ƙasar nan suna neman tallafi.
Na daidai, mafi akasari za ga gwamnati ta yi alkawari ta zo ta kasa cika alkawarin. Wannan shine mafi yawanci ke kawo kaga an tafi yajin aiki. Duk abin da gwamnati san ba za ta iya ba, ta yi alkawarinsa. Duk inda kaga an ce an je yajin aiki, to mafi akasari kashi 99.9 to gwamnati ce ta yi alkawari ta saba alkawarin nata har ma'aikata suka tafi yajin aiki. To kalubalen da ke kan gwamnati na farko shine ta daina yin alkawarin da ta san ba za ta cika ba. Na biyu shine dole ne ya zamanto an kyautata ma ma'aikata, domin ma'aikatan nan su ne ainihin ƙashin bayan dukkan wata gwamnati, dukkan wata ƙasa kuma da ke duniya. Domin yanzu misali zan baka, in aka biya albashi, kana shiga cikin kasuwa da an biya albashi, ko da kawai na jiha ne, za ka tarar da kasuwa ta canza, ana hada-hada. Mai express yana samu, mai sai da gwangwani yana samu, mai sai da kwali yana samu, mai sai da magi yana samu, duka kowa za ka ga ana haja-haja, kasuwa ta canza. To matukan ma'aikacin albashi ya sami yadda ya kamata, bai yiwu a ce ya samu 100%, amma ya samu, ya zamanto yana cikin dai bai cikin wahala. Yanzu nawa ne? Akwai jihohi waɗanda suke, ina tabbatar maka da cewa har yanzu wannan albashin na naira 18,000 ba a biyan su, balantana kuma naira 30,000 ɗin da aka ce an sa. To akwai kuma jihohin da har yanzu ba sa biyan wannan naira 30,000 ɗin. Buhun shinkafa abin da ake sai da shi yanzu a kasuwa naira 40,000 ne da wani abu. To ashe ma kaga mutum ba zai iya sayan abincin da zai ci ba kenan da sunan macen wace an ɗauke shi yana aikin albashi ne. To a kaga yana cikin kangin wahala ne. Sannan kuma ana maganar cewa kuma kar ya ha'inci gwamnatin, kar ya ci hanci. An hana shi wannan, ya yarda ya riƙe amana, bai cin hanci, bai komai, amma kuma albashin da ake bashi bai ishe shi ya riƙe ma kansa, balantana kuma iyalansa. Wannan cin amana ne. Ya kamata ina kira ga gwamnati, tun daga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, su duba su taimaka ma ma'aikata, su taimake su, domin wallahi ina gaya maka, alluran da ake ma wani mutum, wani ma'aikacin gwamnatin, shugabanninmu, gwamnonin nan da ministoci da sauransu, karnukan su kawai ake musu allura, wallahi ya fi albashin da ake biyan ma'aikatanmu, in gaya maka. Saboda haka na ya kamata su duba su tausaya ma ma'aikatanmu, su kyautata musu, domin ƙasa ta ci gaba ƙwarai da gaske. To kafin sababbin gwamnonin, yanzu muna da kwanaki kaɗan da ya rage ma tsofaffin gwamnonin. Ni ina kira gare su da su ji tsoron Allah. Duk wanda ka zalunta, Allah ya alkawari, wallahi duk wanda ka zalunta ba zai ƙyale ka ba. Saboda haka in ka kori mutum aiki, to ya kamata kuma ka tanadan masa abin da zai yi kafin ka kore shi aiki. Shine ka'ida. Ga kuɗinka, tafi ka je ka nemi wani abin da za ka yi. Bai yiwu ka hana mutum ya yi kashi a nan kuma baka samu mashi wurin da zai kashi ba, kuma kashi ya zama dole. Dole mutum ya rayu. To in ka kori mutum aiki, ya kamata ka bashi kuɗinsa. Har yanzu suna da sauran lokaci, suna da sauran dama da suke da ita. Ina kira gare su kafin a kai maganar sababbi, su taimaka su sallami waɗanda suka sallama aiki ɗin nan, su biya su haƙoƙinsu, domin su ma Allah ya tausaya musu in sun bar wannan kujera. In kuma ba su yi musu ba, to Allah ba zai ƙyale su ba, don Allah ba a zalimin kowa ba ne. Ga sababbin gwamnoni kuma, in har waɗannan mutanen ba su samu dama sun yi ba, to ina kira ga sababbin gwamnoni, in sun shigo, a priority ɗinsu na farko shine waɗanda aka sallama aiki, domin suna cikin halin kuncin rayuwa. Waɗansu sun mutu, ba su da yadda za su yi, iyalansu suna nan suna cikin halin kunci, sun zama almajirai, sun zama tata. Saboda haka nan su taimaka su ba su haƙoƙinsu.
Ba don komai ba, saboda su ma mutane ne kuma 'yan Najeriya ne, kuma sun yi ma ƙasar nan aiki tsakaninsu da Allah, sun taimaka. Wasu daga cikinsu ma waɗannan mutanen da aka sallama ne suka koyar da su lokacin suna makaranta.
Comrade Hassan Ahmad kenan, shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta manyan ma'aikatan lafiya, da kiransa ga gwamnatin tarayya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To a madadin ɗaukacin abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku, ni Abba Mika Dandami da na shirya nan gabatar nake cewa huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.